Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, roki Allah fitinan da Amerika da Birtaniya da Isra'il ke gaba suke ta da fitinonin da zai shafi al'umma musulmi. Mu roki Allah, Allah ya komo a kansu. Ba sa so mu zaman lafiya, ba sa so zaman lafiya. Kuma ina gya kunnan yanwa su sani cewa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu. Shi'a bam yadda da akidansu ba, bal akwai wasu akidun kafirci ne ba wa, amma ba yanda zaka kafirta su baki ɗaya. Akwai musulmi a cikin su da kurakurai, yan bid'a ne. A hada su da Yahudu, a hada su da Yahudu wanda Allah ya lance su, ya tsine masu, kuma su suke fitina duniya da lahira. Allah ya tsine masu. Don mene za su kai ma Iran farmaki su karkashe su? Me suka yi masu? Wanda suke cewa Iran za su yaki musulmi a kansu zai kare, wallahi yanzu duniyan da ake ciki, duk yadda Iran ta kai, ba zai rabota yaki musulmi, al'umma musulmi zama lafiya ba. Ahlus sunna dai sun fi ƙarfi wani dan bida yake su zama lafiya, ba zai yi ba. Suna son haka amma ba su da wannan iko. Saboda haka mu roki Allah mu tsaya abin da Yahudu suke so na game da musulmi da kashe su da mayar da su bayi shekaru 70 da ya wuce, musamman Ahlus suna su tashi a tsaye da duk fake wannan da Ahlus suna tsaye suke da wannan fata wanda ake cewa a ƙyale su abu, a ƙyale su, bai kamata a yaki su ba, ban da ƙarfi. Ai ijtihadin malamai, wasu malamai ne. A'a, ya za mu zauna mutum a madda wasu al'umma bayi shekara 70 a haife su? A ta shugaban Misra ya faɗa, ya ce ya za a zaman lafiya a haife yara a haima babu karatu, an hana su yin karatu, an hana su yin wannan, a yi ma iyayen su fyaɗe. To kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tinkari ka kare kanka, ka kare kanka. Fake da cewa bam da ƙarfi mu yi shiru kuma su ringa kashe mu, a wani ba dalili ba ne, ijtihadin wasu malamai ne. Ba gara alfitna ta shadu min qatl, wani fitinan man gara mutuwan ma. Ai wannan shine abin da yake. To amma dan Allah ahli suna matasa a ringa kafa kafa, a san me za a ce, kara mai da wannan abun gaba da adaba da kowa da fahimtansa da ganci na kan daidai, yi ƙoƙarin gayin kafirta yan wansa. Ba haka ba ne. Allah ya samu dace. Kuma wasu kan wannan ne suke ɗauko magana wai Ibn Taymiyya ya ce kaza, Ibn Taymiyya, magana da ake jinjina mai Ibn Taymiyya cewa inda Yahudu da Nasara suna yaki da Shi'a, to ga yanda abubuwan yake, ga yanda abubuwan yake, ga ana sa nuna cewa farin ciki ya kamata mu yi musoma. So wannan na maganganu bai kama maganar Ibn Taymiyya ba, ko da an ba da lambobi an fada, a sake nan zare sosai. Muna da ɗalibai zakakurai da suna bincike, sun san me ake yi. A daina nakala maganganu wanda bai dace ba. Muna da matasa zarata wanda kullum a cikin bincike suke, suna gan waɗannan abubuwan ɗaya magana ce ta suniya ce. Wata na kana karanta magana Ibn Taymiyya ma kana ma shakka Ibn Taymiyya yanda yake insafi akan ya bid'a. Baranta ne ce a daidaita Yahudu da Nasara da Shi'a kwandam duka. Ai Shi'a akwai kafirai tsantsa a cikinsu da wasu 'yan bida ma wanda su ma ba Shi'a ba suke da kafirci. Ya abin da nake giya kunna yanwa, in za a nakala mangana zuwa wani mutum babban malami kuma Ibn Taymiyya, kai kafa kafa ka sai me zaka ki cewa, a yi hankali, a kiyayi nakala maganganu. Za a gan wannan adalci na ko ta ina. Almaci na jin daɗi irin su Amala Alkasim Otoro Yana gaya mu ce malam gadi yadda ake yada magana kuma ba haka yake ba. Yake gaya daman gan mutum mai hankali gani ina na kalman ga san magana bai Ibn Taymiyya ba. Ka duba duk littattafai Ibn Taymiyya. Wannan kage kagen za mu zama mutane na menene? Wannan ma wannan ba neman shiga ne da wasu cewa su suna suke suna yi shi suna baya goyi bayan nifaka da wani abin da kake ran kai ke so. Ku duba yadda Ibn Taymiyya yake mu'amala da ma yan bid'a matuku. Ayan ma ba wannan ya nuna cewa ana goyi bayan wani shi an ce wannan shi'a masu bauta kabar wanda addinin mun bai dame su ba. Amma za a hada su baki da kafirai ba. A hada su da Yahudu Nasara ba zai yi ba. Akwai kafirai a cikin su daidai sansa. Amma akwai musulmi da ba za a hada su da Yahudu Nasara ba. Muna fata wanda arnan yanda suke so su sa fitina a ƙasashen musulmi, su kashe mutane, su zama na su suke sai tara a duniya na Allah Ubangiji ya fi ƙarfin su. Allah ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su, Allah ka nuna masu kuduranka a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ga matasa suna kar ku damu da wasu 'yan shiya nan Najeriya da Afirka nan wanda su ajinin su ne zanga-zanga da mutu'a da fareti. Masallaci ma ba su da shi. Masallacin juma'a ma ni iya ilimi na ban san ba su da shi. Ku daina saurayen su, su sun samu dama ma za su fara yaki da mu. Waɗannan da ba san me suke yi ba. Suna ganin kamar ambace Iran yana da ƙarfi, wani ibada raka biyu ne ma za ka siya aljanna da shi. An ba ma gulu, amma kuma abin da suke so su jawo mu kamar wannan yaƙin muna tare da Yahudu ne, su ne suke gaskiya suna tare da Iran. An ba ma wannan gasan banza, kana zaune nan kana ta ci abinci ka, kana fareci, kana mutu'anka, ka ringa surutu kawai ki ce wai kana tare da in kana isa kai baka je Iran na ka yi mana. In ba ma goyi baya wala shugabannin ahli sunna wala na Iran, muna goyi baya abin da Allah ya ce ne. Ba ruwan da wani shugaban da bai yi daidai ba. Shugaban ya daidai shi ake bin sa. Ko musulmi ne ko arne ne, shugaban ya daidai shi ake bin sa. Wanda bai yi daidai ba za a sauran shi ba. Tinkawon da suke yi yan shi'a nan da masu fareta nan da masu muta nan, su ringa tinkawo da suna dama ma za su ce su yake mu ahli sunna. To bismillah ga wuri. Sharrin Boko Haram sun fi ku, amma shi dai su ɓoye su kai ahli sunna farmaki da suna so su kashe Jafar, ai boyewa suka yi jikar ba su faɗa cewa su suka kashe shi ba. Ga firga mai doki, in ba ruwanmu da zancen zagin mutane. Allah bai tura mun ga zagin mutane ba. Ba kwa ga Musa Irana ga muna zagi, shin faɗa aqidan haram na aqidan bota mada wani Allah da botan kaburi. Shin faɗa wannan shi na jinin mu aqidan da shi za mu yi. To saboda haka duk dan shiyan da yake ruɗu cewa an fara yaki kenan ya taba su ne zaga, har ma ana da wasu suna tsarai matasansu suna gan cewa an ci nasara kenan fuskanci ahlu suna zaga shi da zagi. Amma dai muna kira gwamnati ya gya birkin kowa. Inda suna gan sun isa ne su yaki ahlu suna sun samu dama, ga firga mai doki. Allah ya kare mu. Wata ta yi tambaya cewa mace tana da abokiyar zama amma tana jinya mahaifiyanta ba ta gida. Shin yanzu raba ranakun da yanzu za a raba mata rana tunda ba ta gida amma tana jinya uwanta ba wuri ɗaya suke ba. So haka mijin ina tare da abokiyar zaman can, saboda haka za a raba ranaku na kwana, ranaku da ake rabawa za a sa mata tun da ba ta nama, ko kuwa a'a a raba ba yaya, a raba wannan rakun a ba yayan, ko kanwanta tana zuwa gidan a raba ranaku a ba ta kanwanta. Kuna ganin ita ma matar sun meye ranan ba raba ranaku shanin iyali, ina ganin ba na mata fahimta ba. In kina fahimta ai magana abun kunya ne. Rana ba girki kawai ba ne.
Rana da ake raba iyali ba girki kawai ba ne. Rana ne na mace ta shiga ɗakin mijinta, kuma wannan ranan ake ba kowa ne ke girki ma ba. A nan kasa Hausa girki na bin ranaku, amma ƙasashen wasu musulmi girki daban, ranakun daban. To saboda haka ya za a ce a raba rana ba yara, a ba kanwanta? Macin ba ta nan in ta yi tafiya ko ba ta gari kwata-kwata, ko ta tafi wani wurin da kama cikin gari haka yadda ka fada ta ji jinyan wani gidansu ba ta gidan, ba ta nan, wani tare wuri ta yi, ba ta da hakki a raba ranakun da ita, tunda ba ta gidan, ba ta girki, ba ta da hakki a raba ranakun. Haka ne mace da aka yi tafiya da ita, to an yi tafiya da ita duk ranakun da suka yi tafiya da mijin, wanda aka tafiya da ita hakkinta ne. Wanda take da gida, mijin da ya yi tafiya da abokin zaman da ba za a ce ana cikin tafiya ware mata ranar ta tun da ita tana gida. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Haka ne mace da take zama da mijinta a wani gari, ɗaya kuma tana wajen wani gari, ba za a ce wanda miji na tare ta nan Kano, ina tare da wata kuma Abuja, a ce wanda suke tara nan Kano ya zo nan shi ware ma wanda ba ta na Abuja ware mata rana. Duk shirme ne. Mace an yi tafiya da ita duk wannan ranakun nata ne. Mace an je an sauka wani wuri, ana zama da wuri, kamar miji yana tare da ita Abuja, kishi yana nan, to ya tafi Abuja duk ranakun nata ne. Haka ne dai a nan Kano duk ranakun ta nata ne. Wannan shine a shari'a ake abin. Shana gu da an taru shi na ke raba rana kan. Kuma ba raba rana a ba ya'ya ko a ba kanwa. Wannan hauka ne. Saboda hakkin da ya ciki ranan, ya'ya da kanwa ba za su iya doka wannan hakkin ba. Ba girki kawai ba ne. Ta yadda kuma ba hakkinta ban ta ci ta yadda ko ba ta yadda ba, wanda take jinya nan ba hakkinta ba ne. Hakkin shari'a ce, ba ita ne za ta buga ƙirji saboda kishi ta cewa ce mata rana kuma ba ta gida. Ba hakkinta ba ne. In ta yi bori, ta yi borin banza, ta saba ma Allah. Tunda abu ne abin da ya same ta zai samu kishiyanta ma inda abu ya faru. Saboda haka macin da aka yi tafiya da ita, ita take da ranar kun baki ɗaya. Wanda take da gidan ba ta da wani da za a raba mata ana kan hanya. To amma koyaushe aka iso, ana isowa wannan ranan na wanda take gida ne. Wannan haka ake, Allah ya samu dace.